A'a wallahi, tsoron me a hannunku nike?
A'a, to kai ka sani ko daga nan za mu iya ɗauko ka mu kawo ka?
A ni wallahi na san inda nake, abada ba ku iya zuwa dukanku.
To wai shin muna son mu tambaye ka.
Eh.
Ko kun san cewa ta'addancin nan da kuke yi yana nema ingizo yaƙin da aka yi irin na Rwanda, Hutu da Tutsi? Za a yi yaƙi tsakanin wasu ƙabilu a haɗa gaba ɗaya a yaƙi 'yan uwanku Fulani na cikin gari da daji saboda ta'addancin da kuke yi.
Ayo, mu ai duk hilanin kirki yanzu waɗanda sun kasan yadda ake ciki ai sun dawo daji, waɗanda ke cikin gari ai dama sun zama naku, mun yahe maku su.
Daman ba ma son ku, ba ma son ku.
Ya haƙuri, ya haƙuri, angon mai kyau. Yanzu kai bari tambaye ka.
Ba ku so.
Yanzu bari tambaye ka, ɗan ta'adda, menene kuke, me abin da kuke yi yanzu a daji?
Muna kare kanmu.
Kare kanku, shin ba hukuma ne da za ta kare ku sai kun kare kanku da kanku?
To ai mu ma hukuma ne, hukuma ai dama mu ɗin hukuma ne, ko baka ga alama ba?
Ya aka yi kuka zama hukuma, haramtacciyar hukuma koko ta Hilani ne ko kuma Fulanin daji ne?
A'a, eh, haramtaccen hukuma, waɗansu da cikin hukuma suna ba mu kayan aiki, muna yin abin da ya kamata kuma ana ba mu kuɗi, to kaga ai mu ma hukuma ne ko?
Na ma'ana kenan wasu daga cikin hukumomi suna ba ku kuɗi, kun suna ba ku bindigogi kenan da bullet.
Wannan ba wai bane, to ku ko a sashin da ake harbawa ba ku tunanin da yanzu bai kare ba?
To waye ke ba ku wannan harsashi da bindiga saboda Allah?
Yo, wannan ai sirri ne kuma ai ba zan gaya ma shi ba, kai ka sani.
To amma zan tambaye ka, kai musulmi ne ko kafirin Allah?
Musulmi ne, kuma kullum sai na yi sallah sau biyar.
To ya Allah ya ce wala taqatulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Kar ku sake ku kashe wata rai sai da haƙƙi. Ko kuke kashewa, me mutane suke muku kuke kashe su? Haka kawai.
To mu waɗanda aka kashe mana, mu ba jini gare su ba?
To ba ku neman wanda saka muku laifi ku rama kansu sai wanda ba san ba san sauka ba?
Yo, to ai in ba mu rama kan mutum ba, in ba mu gan shi ba, ai muna rama kan ƴan uwan shi ma, in ya ji an kashe dangin shi ai ba daɗi zai ji ba ko?
To yanzu bari in tambaye ka. Ko kana ji na? Investment Call Nigeria Limited, zan ɗauko ka na. Ɗan ta'adda, kana ji na? Ka riƙa like ba ka da network, ɗan ta'adda. Kana ji na, ɗan ta'adda? Ban sani ba ko Think Again akwai tambayan da zai mishi.
Ya.
Na'am, kana ji na, ɗan ta'adda?
Eh, in Allah ya yarda.
Wai shin saboda Allah yanzu ba za ku aje makamai ku da cikin mutane a zauna lafiya da kuma kamar da aka yi a jihar Kaduna, birnin Gwari? Allah ku riƙa mana da lakin network ɗin ne. Kai ɗan ta'adda. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai mutum ya bayyana nasu kana ji na?
Ina jin ka yanzu.
Menene yasa ba za ku aje makamai ba, ku ji tsoron Allah, ku da cikin al'umma ku zauna lafiya a cigaba da harkoki kamar da addinin musulunci?
Yo, to muna jin tsoron Allah tunda haka ga muna sallah muna salati, ai ka san muna jin tsoron Allah.
Subhanallah. Kai.
Wai nan kuwa kun ɗauke mu kafirai ko?
A kahurin Allah kake, tunda dai kana kashe mutane bai gaira haƙƙin.
A'a, ni ban kashe mutane wanda bai ji bai gani ba, sai wanda ya ji ya gani.
To misali yanzu ku a wani jiha kuke, Zamfara ko Kebbi ko Sokoto ko Benue?
Mu ni ina jihar Katsina, amma dai jihar Zamfara nan ne matattaran mu.
Domin Allah, mai mutanen Shinkafa suka muku kuka afka musu kuka ta kashi ranar kasuwa?
Yo, to mu ma yan uwan mu ake kashewa haka nan.
Ah. Ke yasa kuke zuwa ku samu mata ku kashe, ku musu fyaɗe da yara ku duk ku kashe?
Yeah. Yo, to ai yadda ai yan uwansu za su ji haushi ko ku yanzu da kuka ji ba gashi kun ji haushi ba.
Eh, da Allah Yakubu, da Allah ka tambaye shi wai su waye ƴan uwan nasu da ake kashe musu, dan Allah.
To ka ji, ka bada ansa, wasu yan uwanku ake kashewa?
Filanin mu da ake kashewa, kuma yanzu kuna nuna mana rashin ƙauna.
Wa ya fara kashe wani?
To ba sani ba.
To da Allah bari yi magana nan, Yakubu, kana ji ko? Su fa Fulanin da suke kare Ba fa Fulani suke kariya, bari in ga muku gaskiya.
Kun ji magana ta ko?
Wa'annan su suke jawo ana zagin mu.
Yakub.
S S Fatima, bari mu ji mana, ya haƙuri mana, S Fatima.
Ba fa Fulani Ta'adda ne. Su yanzu misali idan zaka zo Fulani ka kashe 1000 a cikin gari, ba za su taɓa jin haushi ba, amma in ka ga ɓarawo ɗaya yayi sata ka kashe shi, wai shine kai laifi.
Ai na ce ma mu ba Hilanin gari mun ban maku waɗannan ha. Mu Hilanin mu waɗanda muke tare da su, su muke jimawa.
Yanzu kai ba za ka miƙa makamai kai tuba ba kafin hukuma ta zo ta kashe ka ta sama ba?
Yo, ni hukuma ai wanda take yaƙin ta sama, wasu sun san da mu, wasu muna yi da su, wasu ne ba mu yi da su.
Na wato hukuma kuna tare da ita.
In Allah da, amma magana wa ku ce gwamnati gaba ɗayanta ta ba mu kwangila, to wannan magana ce. Muna dai yi da ma'aikatanta ce, waɗanda suke su ne ma'aikatanta, amma magana ce wai gwamnati ta ba mu kwangila, wannan magana ce kawai.
Yanzu misali, yanzu mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, mu a matsayin mu na 'yan Najeriya talakawa, in muka yi kira gare ku ku zo a aje makamai a yi sulhu a zauna lafiya, shin ba ku yi?
To gashi mun yi a jihar Kaduna, baka ga yanzu an zanna lahiya, hanyar Birnin Gwari ana binta?
Ne na ce yanzu mu talakawa in muka zo muka ce za muna son zaman lafiyar nan, mu tura a gwamnati mu ce mu abin da muke so shine a yi zaman lafiya, dole a zo a yi sasanci, za ku aje makamai ku miƙa wa gwamnati makamai?
Wannan za mu aje makamai, amma dai farar da garaje ba za mu ɗauki makamanmu ba gwamnati ba. Saboda me? Saboda in an wata abu yana iya haɗo mu kuma a dawo a yaƙe mu in an tabbatar ba mu da makaman nan. Amma za mu tsaya, in mun ka tabbatar abu ya zanna lahiya, to za mu ba da makamai in Allah ya yarda.
Yanzu misali, yanzu idan na jagoranta na je na samu gwamnati na ce a zo a yi zama da ku a nan jihar Katsina, ku kawo makamanku gaba ɗaya ku miƙa, sannan a yi a sa kan sai a zo a haɗa Hausawa da Fulani da duk wani ƙabila da ke jihar Katsina, jihar Zamfara, a yi gamin gambiza na 'yan sa kai, ba za ku amince a zauna lafiya ba a yaƙi na dajin?
Za mu amince, amma ai gwamnan Katsina ya ce ba zai gyara da mu ba, wai sai mun miƙa makamai, an ce mashi mun matsu ne.
Kai baka tsoron Allah?
Muna tsoron Allah.
To baka iya bari dan Allah kai, inda wanda ake kashe bayan Allah ne.
To ai ya ce Ba zai aje makamai yanzu misali tun da ya ce ba zai yi gyara ba, da bai yi gyaran ba ya hana mu mun yi wani abu a jihan shi, ko ya hana mu ɗauko mutane mu shi kuɗin su?
Ah, to yanzu mu dai abin da muke so da kai, kana ji ko, mu 'yan arewa ne, mu mutane ne masu kishin arewa, mutane ne wanda in dai aka ce ma kai kabila ce ta arewa, to muna son ka, a gane ko? Kuma abin da kuke yi shine kuna ta zubar da jinin mutane. Zaman lafiya ya haƙuri, zaman lafiya ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Mu duk wani wanda za a kashe a arewa, kaga in baka manta ba, ayin 'yan SARS, lokacin da 'yan SARS suke zuwa suke kama Fulani a musu wulakanci, a musu wannan, mu muka zo muka yi zanga-zanga muka ce sai an ma Fulani adalci, kuma gwamnati ta ce ta dakatar da SARS.
Yo, wato yanzu kuna ji na?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu tsakaninka da Allah, ɓangaren ku 'yan ta'adda kuna nema ku haddasa bala'in da wallahi ku a dajin ma wallahi ba ku kwana lahiya. Dan idan rikicin Tutsi da Hutu ya barke a arewacin Najeriya sakamakon abubuwan da kuke yi, wallahi sai dai ku koma Kamaru. Dan
Mu a Najeriya za mu zauna hai dai mu rasa mu, amma ba mu koma wani wuri. Muna Najeriya, muna inda muke, ba inda za mu, hai dai mu rasa mu.
Yanzu kai kana daka mutu?
Eh, in dai aka ba inda aka haife ni ba.
To yanzu misali yanzu
Idan muna so mu samu zaman lafiya, shin ya za a yi a tattauna, a yi magana da masu gidan ku?
Yo, to ai yanzu kun san inda manyan mu suke, kuma sun san inda. To ai an taɓa yin irin a haka din ma an zanna lahiya, ai an taɓa, kuma ai an san inda za a sami manyan mu a yi magana ko.
Kamar wa da wa kake tunanin za a yi
Eh, mun taɓa magana, mun taɓa magana, amma na mai ai wake yi magana?
Kamar wa?
Ya?
Kaman wa?
Kamar wa za ku nema?
Nan ya nan Katsina ba?
Yanzu a Kaduna ina suka je yau? Ba ku ji na hala.
Muna jin ka, kace mene?
Na ce a gyaran da aka yi a Kaduna, su ina suka je yau? Su ba nan suka zo ba, ai sun san inda za su samu manya. Ya?
Yi haƙuri da Allah, minti ɗaya.
Zaman lafiya zai tambaya, zan bagobiri tambaye shi.
Ana zaman lafiya, Bari yayi tambaya.
Bagobiri tambaye shi.
Wane irin zalunci kenan yau? To yanzu kuɗin ma ba cikin ku ne yan banga suke ba, amma ai ba mu ce duk Bahaushe dan banga ba ne. Kaga mu ba mu haɗa muka yi maku jam'i ba, amma ku tunda kun yi mana jam'i ai kawai a tahi a hakan ne. Ba ku kashe wanda bai kwanan shi bai ƙare ba.
Ok, amma kuma idan kuka tashi kisa.
Don Allah in ka gama ina son yi magana dan Allah.
To amma inda suke zanne din ma ai ba nan din ai ba mutuwa za su yi ba ko?
Oh, ka ce
Ni Bahillace ne kuma ina kishin Hilanci. Tunda
Abinda nake ku yi haƙurin ba ku ne.
Yanzu misali, angon mai kyau, kai user ɗan ta'adda, ka ce kana kare Fulani, to me yasa kuke kwashe wa Fulani shanaye? Ni ma kun kore min nike. Menene dalili? Ni Bahaushe ne, kun kwashe nike 70.
A Hilani ma ƙungiya ƙungiya ne, mu a ƙungiyoyin mu manyan ƙungiya ba a kora shanu.
Ba haka ba, ina zuwa. Yanzu kaga ku wanda kuke kashe mutane nan, akwai Fulani da kuke ɗauka, akwai wannan ma akwai mutum guda biyu da kuka ɗauka Fulani, duka suna hannun.
Yo, ai ka ce naku ko kuma wurin ku yake. Duk kaga yanzu Bahillacin da ke zaune a yanzu a arewa dai kuma ba cikin gari, ai ka san ci ma dai ya zama ɗan banga kawai.
To yauwa, jama'a, ina so da Allah yi magana daidai wurin nan, dan Allah dan Annabi. Kun ga dai na farko waɗannan ɗan ta'adda ta kansu suke, su iya ɗan ta'adda suke kariya, ba wai Fulani suke kariya ba. Ba sa kare Bafulatani, suna kare
A mu suna ne kuka sa mana, mu ba ƴan ta'adda ba ne, mu suna kuka sa mana kawai na
Kai da kanka ce, ina zuwa, ina zuwa, kai da kanka ce kai ɗan ta'adda Kai da kanka ce.
Kai fa ka rubuta da kanka. Kai fa ka rubuta.
Ai na san da mu, na san sunan sa mana.
Ina zuwa, me kake me?
Suna
To ba fi ina zuwa Bafulatani, to ba shi aku bani da shi, ni ma Bafulatani ne, min ma bai Pullo a ranar Fulfulde kana ji tanti.
Yana.
To okay.